Tawalla umurahu zahiran wa batinan. Ko da ba ka da aiki ko ɗaya na alkhairi, sai wannan ya isa. A ce sanadinka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu magada a cikin baƙaƙen fata a ƙasar Ghana, wannan ya isa alfahari. Musulunci yana alfahari da kai, imani yana alfahari da kai, ihsani yana alfahari da kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da kai, Shehu Tijani radiyallahu anhu ardahu annabi amin yana alfahari da kai, Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu anhu shi ma yana alfahari da kai, kuma mu ma muna alfahari da kai. A sarakuna, shehunnai da mukaddamai da shugabanni, na gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shehu Ibrahim yana faɗi, yana cewa: "Inni usallimu ala ikhwani ahli kumashi innahum khulsani, ahli kumashi ahli dinin wa rusukh, fa misluhum fil nas matlab shuyukh." A wannan karatun Alkur'ani da aka samu kuma mutum biyar yana da ban al'ajabi, yana gwada cewa aikin Za'im karɓaɓɓe ne a wurin Allah, domin shika-shikan Musulunci biyar ne, ulul azmi guda biyar ne, yatsun mutum guda biyar ne, sunan Allah a Fatiha biyar ne, sunan manzo Allah a Salatul Fati biyar ne, sunan hadarar Ubangiji biyar, ladaiful khamsul insaniya biyar. To kaga wannan sai dai mu ce Za'im, jazakallahu anna kullu khair. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ja mana kwananka, Allah ya sa shugabanninmu na ɗariƙa su zama irinka. In aka yi haka al'amarinmu zai ci gaba, maƙiyanmu ko baƙin ciki zai kashe su, saboda mutum yana ƙinka ya ga addininka ko tafarkinka yana ci gaba, wannan ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne. Na yi imani babu ba Yahudi ko ba Nasari ko ba Maguje da zai ga waɗannan ransa bai ɓaci. To haka nan babu wani munkiri na ɗariƙar Tijjaniya ko Faida Ibrahimiyya da zai ga waɗannan ransa bai ɓaci, shi kuma zai ji ina ma a ce a cikinsu ne. To saboda haka muna gode wa Allah. Ku kuma ina muku albishir, Sheikhani Manna Abbal Alawi da sauran yan uwanka, ku ga ku dage. Sai na Abi Huraira radiyallahu anhu ya ce ku ne magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin hadisi, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan ba daɗewa, shi ya zo kasuwan Madina ya gana hada-hadan cinikayya. Sahabbai kamar sun manta manzon Allah ya rayu da su. Sai ya ce musu: "Arakum hahuna wa mirasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksaru fil masjid. Ya na gan ku a nan kuna zaune, ga gadon manzo Allah can a masallaci ana rabawa?" Sai sahabbai suka kulle kasuwa, suka rugo, suka zo masallaci. Da suka zo sai suka ga waɗansu mutane suna karatun Alkur'ani, suna ambatan Allah. Sai suka da suka ce Abi Huraira: "Yaya a matsayinka na babban mutum a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da kai, amma za ka yi magana ya zama ba haka ba?" Sai ce: "Saboda me kuka ce?" Suka ce: "Ai mun je masallaci amma ba mu ga kuɗi da kaya da gona da dabbobi ana rabawa ba." Sai ce: "To fa ma za ra'aitu?" Sai suka ce: "Ra'ayna qauman yazkuruna Allah azza wa jalla wa yaqra'una al-Qur'ana." Qala: "Fa zalika mirasu Rasulillah." Yace ni abin da na gani, na ga makaranta Alqur'ani masu ambatan Allah mai girma da ɗaukaka. Sai ya ce: "To albishirin ku, waɗannan su ne magadan manzo Allah." Da Alqur'ani da zikiri shine gadon manzo Allah. Duk wanda bai samu Qur'ani ba, bai samu zikiri ba, bai da komai a cikin addinin Musulunci. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi, kuma iyayenku su ma Allah ya saka muku da alkhairi, su ma Allah ya saka musu da alheri. Wanda yake da ɗa, to ƙalubalensa shi ma sai ya ƙoƙari ‘ya'yansa su zama irin waɗannan. Yanzu iyayen waɗannan yaran ba su da fargaba ko sun mutu, wallahi ba su da fargaba. Sun tabbatar sun samu wani abu wanda manzo Allah zai karɓe su a kiyama hannu biyu. Wanda ya haifi ɗa irin wannan baya shakkar haɗuwa da Allah. Ka duba fa, Fatiha yarinya ƙarama ta iya, Babanta ana mai azaba a kabari aka yafe mishi saboda Fatiha. To ina ga Bakara, Ali Imrana, gashi har zuwa ƙarshen Alƙur'ani baki ɗaya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi cikin hadisul kursi: "Man shagala qur'anu wa zikri an mas'alati a'taituhu abdala ma udis sa'ili." To da haka ahibbati, fal tursilul wildana kay yaqra'u waqta sibal qur'an. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya bukatun ku baki ɗaya. Kuma yana da kyau inda yan uwa suke su riƙa yi wa Za'im addu'a. Mutum mai daraja irin wannan wanda zai iya yi wa addini wani abu wanda addini zai ci gaba, to yana da kyau ko da yaushe a dinga mai addu'a, saboda shedanu na aljanu da shedanu na mutane ba za su bashi ba. Ƙa'ida, in dai mutum zai iya yin wani abu ko yaya wanda zai ciyar da addini gaba, to ya shiga uku, musamman a wannan zamanin, zamanin da masifa ya yi yawa a ciki. Baka kuɓuta ba a waje, a cikin gida ma baka kuɓuta ba. Saboda haka muna masa addu'a, Allah ya kare shi duk inda yake. Mataimakansa da sauran malamai su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda shi mai gabatarwa ɗazu, shi ittaqillah haisu ma kunta, ya faɗi, to kuma mun tabbatar da wannan bayani na cewa ba karatu, bayan karatu akwai ladabi tare da su. Wallahi hatta a wurin karatun akwai natsuwa, akwai ladabi a fuskansu, akwai ladabi kuma a jikinsu. Allah ya saka muku da alkhairi. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي أصلح لنا النفوس والأزواج والذرية والعيال والأتباع حاضرين وغائبين، واحفظنا واحفظهم ودافع عنا وعنهم، وارزقنا وإياهم من الثمرات، وارزقنا وإياهم العافية والشكر على العافية، وارزقنا وإياهم برد الرضا وحلاوة الإيمان، واجعلنا عبيد المحبة والخدمة، وأعل درجاتنا بفضلك ومنك والشكر عليهما بك منك، يا من يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء، فقد مددت إليك يد الاضطرار، فعجل لي إراءة الإجابة في كل ما سألتك في السر والإعلان. ويا سلام، صل وسلم على النبي السلام وعلى آله وتسكننا دار السلام. يا من هو السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. يا رب يا رب يا الله يا صمد، فكن مغيثا لنا يا واحد الأحد، يا بر يا وتر يا عين المراد أجل، يا من لا له شفع كلا ولا ولد، أغث عبيدا وفرج كربه أبدا، يا من لا شبيه له حقا ولا ند، أنت الغياث لكل خائف وجل. يا رب فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد. صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد في المهد صبيا. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
To, alhamdulillah, yanzu.